الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتر رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A wannan unguwa ta Barakallahu, a bayan gidan Mandinawa, a cikin wannan gari na wato Gusau, cikin wannan jiha ta Zamfara, a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce min cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da ke cikin littafin nan wanda Allah ya ambata na rahamarsa, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da shi don tsarkin sunayensa da kuma sifofinsa maɗaukaka. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, a jiya muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya a aya ta 59 daidai, za mu tashi aya ta 60. Kafin mu ci gaba da aya ta 60, akwai abubuwa kamar haka. Akwai wani ɗan uwa da na samu labari, ba mu taɓa haɗuwa da shi ba a rayuwata, wa inna ma kawai yau ne nake samun labari dangane da abin da ya shafi kirkinsa da nagartarsa da kuma yadda ya taimaki bayan Allah. Sunansa Dr. Suleiman Mada. Wannan bawan Allah an ce likita ne, yau an waye gari da shi lafiya lau har yayi sahur, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa. Saboda haka kaga tunda Allah ya taimake shi ya mutu ranar Juma'a, in dai sharaɗi ya cika ba a samu mani'u ba, to ko tambaya ba za a mai a kabari biyu. Saboda haka akwai sifikar da ba ta da kyau ne ko? Baya yi, amma wannan yana ɗanyi. Eh? A kamar yadda na ce, akwai wani bawan Allah sunansa Dr. Suleiman Mada. Wannan bawan Allah labari ya zo cewa likita ne mutumin kirki wanda ya taimaki mutane. A yau wayewar gari an ce an yi sahur da shi lafiyar salau, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ransa. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, inda yana mumini, sharaɗi ya cika kenan, ba a samu mani'u ba, to ko tambaya ba za a yi masa bara a kabari. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da ya gabatar a rayuwarsa na aikin alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa, Na kurakume kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yi afuwa ya fi masa. Sana ko wani ɗan uwa da muke tare da shi, Malam Abubakar Buba da Gombe, wanda 'yan uwa suka fassanan shi da Abubin Bas, ɗaya ne daga cikin 'yan uwa da suke da alaƙa da social media. Shi ma yana roƙon addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mahaifinsa lafiya. Sannan akwai wasu al'amura da ya tasa gaba wanda yake buƙatar addu'ar 'yan uwa musulmi akan waɗannan al'amuran. Allah ya shiga cikin lamarin ya kuma warware masa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a wannan juma'a ta yau ne da gwamnanmu na jihar Kaduna da kuma wannan gwamna ta Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, kowanne ya je karɓi certificate a matsayin zaɓaɓɓen gwamna na jiha. To Allah ya sa sun karɓi wannan certificate da hannun dama. Allah ya yi musu jagoranci, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya hana su jin kunya. Nauyin da aka ɗora musu ko suka ɗauka, Allah ka yi musu taufiƙi wajen sauke wannan nauyin don tsarkin sunayensa. Sannan kuma muna ci gaba da kiran mutane cewa don Allah a ci gaba da taimaka musu da addu'a, musamman cikin wannan wata da muke ciki na ainihin wato abin da ya shafi Ramadan ɗin nan, domin addu'ar mutane tana da tasiri ƙwaran gasken gaske akan nauyin da aka ainihin wato ɗora musu akan wannan ainihin wato lamari da suka fuskanta. Da haka muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ɗora su akan daidai. Jiya mun tsaya aya ta 59, za mu tashi aya ta 60. Wal hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ta'ala yake cewa ƙul, to tunda haka ne ka ce musu, hal unabbikum, shin ba zan ba ku labari ba, bi sharrin min dalika, da sharrin da yake shine akan abin da kuke faɗa, masubatan, a matsayin masauki, inda Allah, a wajen Allah, man la'anahu Allah, shine wanda Allah ya tsine masa, wa gadiba alaihi, kuma yi fushi da shi, wa ja'ala, sannan Allah ya sanya, minhum, daga cikinsu ne aka samu alƙira da tabirai, wal khanazira, da kuma aladu, wa abada taguta, sannan kuma da bautar da take ta wuce gona da iri. Ula'ika sharrun makanan, wa'annan su ne mafi sharri a matsayin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, sannan kuma su ne mafi bacewa akan tafarki na daidai. Ayar da muka karanta jiya, tun daga ayar ya ayyuhal ladina amanu la tattakidul ladina ittakhazu dinakum huzwan wa la'iba, da kuma cewa in sun ji kiran sallah suna wa masu imani izgili, da kuma cewa wa'annan mutanen sun kulla tsananin gaba da ƙiyayya da yadda suke ƙin mu ba don kuma ba sai don saboda imani da Allah da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar kafin su. To shine Allah sai yake cewa to tunda haka ne ma kul, ka ce musu. Da haka za mu ga cewa kul ɗin nan fi'lu amrin ne mabniyun ala sukuni li'annahu sahihul akhiri wa lam yattasil bi akhirihi shay'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Qul, ka faɗa musu. Fi'ilin qala yaqulu, daga nan ne aka samu amrinsa sai ya zama ƙul, wanda asalinsa fi'ili ne ajwab. A duniyar larabci muna da af'alu marasa lafiya guda takwas, kamar yadda muke da af'alu masu lafiya guda bakwai. Muna da wato Fi'ilin da ake ce masa ajwab, wanda yake da harafin illa a tsakiya irin su ƙala. To ajwab ɗin muna da ajwab wawi da kuma ajwab ya'i. Idan kana so ka gane ajwab ɗin wani iri ne, ka koma mudari'insa ko masdar ɗinsa. Da haka in ka ce ƙala, in ka koma mudari'insa za ka ga ya ƙulu, wanda ya nuna maka ajwab ne wawi. Kamar yadda za ka ce kana, mudari'insa ya kunu. To shi sa a wajen amri, tunda ana siya ga fi'ilu amrin ne daga fi'ilun mudari'un majzumun, idan ka shigo da lam cikin ya ƙulu, in ka ce lam ya ƙul, to a gurin yanzu an samu haɗuwar sukun guda biyu, sukun na jazma da kuma wawun ɗin nan ta illa. To a ƙa'idar malaman nahawu da sarfu, idan an samu sukun guda biyu, wannan shirka ne da su ma ba sa yafe shi, dole a san yadda za a da ɗaya. To tun da harafi sahihi da harafin illa sun haɗu, to yanzu dole a shafi wannan wawun ɗin, sai ya zama lam yaqul. In ya zama lam yaqul, in ka cire lam ka cire ya'un ɗin, abin da zai ragu shine qul. Haka ka'idar take. Sannan muna da naqis. Naqis ɗin muna da wawi, muna da ya'i, kaman da'a, kaman jara ya jiri. Ya dan haka jara ya jiri. Sannan muna da misal. Misal ɗin muna da misalil wawi, sannan muna da misalil ya'i. To wannan yana daga cikin nau'in af'alu da suke, amma a wajen gina fi'il amrin ɗin shi sahihul akhir ne, walam yattasil bi akhirihi shay'un. Da haka za mu ga cewa hal harfu istifhamin ne mabni ala sukun. Unabbi'ukum, in ba ku labari. Da haka nabba'a yunabbi'u, masdarinsa shine tanbi'an. Wa nabbi'u fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Kum din shine fi mahalli nasb maf'ulin bihi al-awwal, domin nabba'a yana ta'addanci ga maf'ulin bihi guda biyu. Wal mimu alamatul jam'i. Bi sharrin min zalika, alba'u ɗin nan harfu jarrin ne, sharrin ismu majrurun ne bil ba wa alamatu jarrihi al kasra al-zahira ala akhirih. Da haka wannan shibhu jumla al jar wal majrur muta'alliqun bi maf'ulin bihi sani mahzu, wanda aka share shi. Da haka sai ya zamanto min zalika shi ma aljar wal majrur ɗin nan masubatan tamyiz ne, da haka ake ce masa mufassar mansubun inda zarfu makanin wa huwa mudafun lafzul jalala mudafun ilaihi. Da haka ya zamanto wannan abin da Allah madaukakin sarki ya fara zance da shi, jumla ta qul la mahalla laha isti'nafiyya, sannan jumla ta unabbi'ukum fi mahallin nasbin maqulul qawl, haka zancen ya kamata ya zamanto. To wannan fi'ilin na hal unabbi'ukum bi sharrin min dalika masubatan inda Allah, masuba a matsayin sa na tamyiz, wanda shi fi'ili ne shi kuma daga saba yasubu sauban wa saubanan. Da haka akan ce saba shine iza raja'a, idan ya dawo. Da haka za mu ga Allah yana cewa ij'alnal baita masabatan linnasi, a lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya zama wajen konkomawar mutane. Sai ka je aikin hajji ka sha wahala, a yi faɗi a tashi, da ka dawo bayan wata ɗaya ko sai ka ji kana shawar ka ina ma Allah zai kawo dama ka sake koma. Shine masabatan linnasi ɗin. Sannan akan ce saba ilallahi shine idza raja'a an dalalatihi, idan ya dawo daga batar shi. Sannan akan ce sabal maridu shine idza raja'at ilayhi sihhatuhu wasta'ada afiyatahu, idan mutum ba shi da lafiya ya dawo ya samu lafiya. Sannan akan ce saba ila rushdihi shine istafaqa min gashiyatihi. Sannan akan ce sabal ma'u shine ijtama'a fil haud, idan ya taru a cikin tafki. Sannan akan ce saba maluhu shine idan kasura, wato idan ijtama'a, idan dukiyar ya yawaita. Sannan akan ce saba diyufu shine atau mutawafirina ko mutawatirina, idan baƙi suka zo da yawa. Da haka sai ya zamanto sawaban wa jaza'an. Da haka an yi wato nasabar sa a nan gurin akan tafsiri, wa'ana shine mumayyiz ne.
Ko kuma ainihin wato tamyizi ne. Ibnu Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce wal masubatu mushtaqatun min saba yasubu, wannan fi'ilin da muka yi magana, ay raja'a fa sai ya ce fa hiya bi wazni maf'ulatin. Yace summiya biha shay'u alladhi yasubu bihi al-mar'u, an kira wannan ne abin da mutum yake komawa zuwa gare shi, ila manzilihi, zuwa ga gidansa, iza nalahu jaza'an an amalin amilahu, idan ya samu sakamako akan aikin da ya aikata, aw sa'ayin sa'ahu, ko wata kai komo da sai ya ce wa asluha masubun biha, i'tabaru fiha at-ta'nith ala ta'wilha bil atiyati aw al-ja'iza, suna la'akari da shi a matsayin ta'anisi akan wato fassararsa da kyauta ko kuma ainihin wato wata kyauta da za a ba mutum. Yace summa hudifa al-muta'alliqu li kasrati al-isti'mal, sannan sai a share abin da yake ta'alluki da shi saboda abin da yake Laraba na yawan amfani da shi a haka. Sai ya ce wa asluha mu'dhinun bi annaha la tutlaqu illa ala shay'in wujudi yu'tahu al-amil wa yahmiluhu ma'ahu. Sai ya ce fala tutlaqu ala ad-darb wash-shatmi li'anna dhalika laysa mimma yasubu bihi al-mar'u ila manzilihi. Amma ba a idlaqin wannan kalma akan duka ko zagi, domin zagi abu ne da mutum bai ɗauka shi ya koma da shi gidan shi. Wani annal araba innama yabnuna kalamahum ala tibaihim, Larabawa na gina maganganunsu ne akan ɗabi'arsu. Wa hum ahlu ƙaramin, su ma'abuta karamci ne. Sai ya ce fala yuriduna bil masuba illa atiyatan nafi'a. Asalin kalmar nan idan kaga sun faɗe ta, to ba sa amfani da ita sai akan wato abin da ya shafi kyauta mai amfani, sai su isti'malin wannan kalmar. Sai ya ce wasihu itlaquha ala shay'in nafisi, to daga nan sai zamanto ana iya faɗar wannan kalmar akan abu mai tsada, wa ala shay'il haqiri, sannan da abin da yake kaskantacce wulakantacce, min kulli ma yathubu bihi al-mu'ta, sai zamanto kaman sakamako ne na shi wanda aka ba kyauta din. Da aka sai zamanto almasuba a nan wajen isti'ara ce ta sukhuriya, isgili, da aka tana matsayin ukuba ne a wajen Allah. Da aka asalin kalmar nan masubatan ya kamata ya zamanto matsayi da daraja ne a gurin Allah, amma akasin haka, tunda mutane ne da ba su da imani kuma suna kyarar masu imani, to shi yasa Allah ya ce to kul, ka ce musu, hal unabbikum bi sharri, ba zan ba ku labari da abin da yake shine mafi sharri ba, min zalika, akan wannan imanin da kuke kyama, masubatan, a matsayin uquba da mummunan masauki da za ku samu inda Allah, a wajen Allah, shine wanda Allah ya faɗi wa'annan sifofin ainihin wato a kansa. To za mu ga isti'malin Qur'ani akwai kalmomin da asali ana faɗar su dan yabo ne, amma in ana so a ci mutuncinka ana iya ɗaukar nafsu irin wannan kalman a faɗe ta, amma cin mutunci ne ba zagi ba ne. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki kun ga a can Suratul Baqara ya ce walau annahum amanu wattaqau, sai ce lamasubatan min indillahi khairul law kanu. Nan masuba kun ga wajen sakamako ne mai kyau, amma nan kuma sai ya kai amfani da qul hal unabbikum bi sharrin min zalika masubatan indallahi, shine wanda Allah ya tsine masa, yayi masa kaza, yayi masa kaza. Kamar yadda za mu ga yayi amfani da fi'ilin bushara wadan cewa annabi ya bushara, wa bashiril ladina amanu, ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wal anfus was samarati, sai ci wa bashiris sabirina, ai wa masu haƙuri bishara. A daidai lokacin kuma ana iya isti'malin kalmar bishara ba da ma'anar da ka sani ba, da ma'anan azaba. Shi yasa wani gurin sai Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima, awa masu munafikai bishara da azaba mai raɗaɗi. To cewa ai musu bishara a nan wajen shine malaman balaga suke cewa at-tahakkum ne, shine izgili. Amma asali bishara ba a cewa ai maka ita sai idan alheri ne zai same ka. To haka masauki ma irin wannan ba a faɗarsa sai idan matsayi babba a gurin Allah za a kai ka. In aka faɗe shi ba matsayi ba ne mai kyau a gurin Allah, to ya zama izgili kamar yadda kai ma kai izgili a duniya. Dama an ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru.
In kun yi izgili za a yi muku kamar yadda kuka yi izgili. Shi yasa zaka ga mutanen Annabi Shu'aibu suka ce masa qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una. Yanzu wannan addinin da kake da wannan sallar su suka zo suke ganin sun baka damar abin da muke yi na abin da iyayen muke bauta mu bari, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko dukiyar mu shikenan yanzu ka sa ido yadda muka ga dama ba za mu yi ita ma. Sai suka ce masa innaka la'antal halimur rashid. Kun ga ce masa a kalle shi a ce masa innaka la'antal halimu, eh sannu mai haƙuri mai hankali shiryayye, kai shiryayye ko. Kaga ai ba suna faɗa masa cewa innaka la'antal halimur rashid ba da ma'anan suna nufin mutum mai hankali shiryayye mai haƙuri, izgili suke masa. A daidai lokacin da kuma in ka kalli kalman innaka la'antal halimur rashid asalinsa yabo ne. To shi yasa akwai wanda in ya shiga wuta yana cikin wutan Allah zai ce khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim, ku kama shi ku kai shi tsakiyar wuta. Sai ya ce summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, sannan ku kwarara masa ruwan zafi tafasasshe. To a lokacin su ma mala'iku sai su ce masa zuk dandana innaka antal azizul karim, eh kai ne babba mabuwayi ko. Kaga kalman al-azizu ai kaga mabuwayi ko, al-karimu ai ya kamata ya zamanto mutumin da aka karrama ko, amma ina karanci ga wanda ke dandana azaba a wuta ana ce masa zuq innaka antal azizul karim. To wannan at-tahakkum ne a muƙabilin da aka suka yi a duniya. Shi yasa Allah zai ce inna hadha ma kuntum bihi tamtaru, wannan abin da kuka kasance kuna ta kokonto a duniya kuna ganin cewa kamar ba zai faru ma. Da aka faɗar masubatan a nan wajen a matsayin masauki, a'a wannan at-tahakkum ne a matsayin abin da suka yi na izgili ga addini. Shi yasa hatta masaukin da Allah zai aje su suma tun daga nan sai da aka yi musu bishara cewa ya dace da irin izgilin da suka wa masu imani a duniya. Wannan yana ciki. To waye wa'annan mutanen? Su ne man la'anahu Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato tsine masa. Man ɗin nan sun ce wato ismu mawsulin ne mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in khabarin li mubtada'in mahzufun, taqdirin sa shine huwa man la'anahu Allah, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsine masa. Sannan ya halatti yana iya zama badal na ainihin wato wancan bisharrin din, sai ya zo zamanto shine wato, ko kuma zai iya zama na kira mausufa, jimlar da za ta zo bayansa sai ya zamanto sifa ne nashi. Da haka wannan jimla huwa man la'anahu Allah la mahalla laha isti'nafun bayani. Sannan har wa yau ita ce wato silatul mawsulin la mahalla laha min al-i'rab da wancan man din. To suwaye wanda Allah madaukakin sarki ya tsine musu? Yahudawa da nassin Qur'ani Allah ya tabbatar da cewa ya riga ya tsine musu albarka, ya riga ya nisanta su daga rahamar shi. Kamar yadda na faɗa muku cewa yanzu wani tunani yana nan ya fara fitowa, kuma abin mamaki ya fara wa wasu tasiri kuma da sunan malaman addini. Wai wa'annan mutanen ba sa so ana ce musu kafirai. Eh, ba sa so ana ce musu wa kafirai. To ita dai kalman wana kafiri ne kalma ce ta larabci ko? To ban san kalman kafiri da larabci ba, in zaka ba ta fassara da Hausa wace fassara zaka ba ta? Har ne kawai. To arnan ne wai ba sa so ana ce musu. Amma a je a tambayo malaman Hausa, malaman adabin Hausa, dan yanzu abin da suke cewa wai mara addini wai shi ake ce mawa, amma wai tun da su suna da addini wai bai kamata a ce musu arna ba. Haka suke faɗa ba. Akwai wani ɗan ɗariƙa da na kira shi da zama kai minti 29 da shi akan wannan matsala. Ya ji yana cewa wai kuskure ne ba a ce musu kafirai, wai kuskure ne fa. Wai sai na kawo mai inda ayar da Allah ya ce musu wai kafirai, wai ya ku kafirai, wai Yahuda da Nasara, wai sai an kawo mai ayar da Allah ya ce ya ku kafirai.
Nace ga ba ma wannan ba, shi yana maganan Ahlul kitabi ne. Nace ga ayoyi a Qur'ani, Allah yana cewa ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi. Wai duk da haka wai ana nufin wai butulcewa ne, wai ba kafire ba ne. Nace lima takfuruna bi ayatin lahi fa Allah ya ce. Sannan nace ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum. Za su mayar da ku koma kafirai bayan kuna da imani. Mu kuma da ya ce za su mayar da mu kafirai, kenan muna nan addini butulce ma Allah rami ko. To haka dai muka yi ta tataburza da shi, al'amuran sai dai a hankali kawai. Shi yasa mutum in ba sunna ya riga ya kama, wallahi wallan bige bige ne kawai. In Allah bai maka arzikin fahimtar sunna ba, bige bige kawai za a yi ta yi. Dirkaniya wai mota a randa, haka za a yi ta yi kawai. To wanda Allah ya tsine masa, Allah ya faɗi wannan tsinuwar a gurare daban-daban. Ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatin wa ta'anan fi ad-din. Allah ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim. Allah ya tsine musu saboda kafircin da suke, fala yu'minuna illa qalila. Sannan da ya ce wala qad atina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryama albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariq istakbartum fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sai ya ce wa qalu qulubuna. Allah ya ce bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan. Allah ya tabbatar da cewa ya riga ya tsine musu albarka. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru a ha'ula'i alladhina a ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Sai ce ulaika alladhina la'anahumullahu wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah ya riga ya tsine mai, ya nisanta shi daga rahaman shi, dama sai a hankali. To bayan ya tsine musu kuma ya nisanta shi su daga rahamar shi, sannan wa gadiba alaihi, kuma yi fushi da shi. Sifa guda nawa? Uku. Bayan mafi sharrin masauki a lahira, sannan gashi kuma Allah ya tsine wa mutum, sannan na uku kuma ya yi fushi da shi. Wannan maganan cewa ya yi fushi da su ya tabbatar da wannan lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa da su. Allah ya ce wala qad auhayna ila Musa an asri bi ibadi. Mun wa Annabi Musa wahayi, mun ce ka ɗibi mutane na ka yi tafiyar dare da su. Idan an zo bakin teku, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wala taksha. Kada ki teku da sandaka, kada ka ji tsoro, teku za ta buɗe. Annabi Musa da aka zo kuma yin haka, Allah ya ce fa'atba'ahum fir'aunu bi junudihi fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Ya ɗauko runduna biyo su. Allah madaukakin sarki ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanansa, bai dora su akan hanyar da ta dace ba. To sai Allah ya kira su ya ce ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janibat turil ayman wa nazzalna alaykumul manna was-salwa. Sai ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fa yahilla alaykum ghadabi. Sai fushi na ya sauka akan ku. Allah ya ce musu wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Wanda fushi na ya sauka a kansa kuma ya halaka. To shin fushin Allah ya sauka a kansu din ya sauka shine bi isa mashtaru bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu bagayan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin. Kun ga suka dawo da fushi na Allah akan fushi. Sannan Allah ya ce innal ladina takadul ijla saynaluhum ghadabun min rabbihim. Kuma sun bauta ma dan marakin ko ba su bauta ba? Allah ya ce wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadhalika najzil muftarin. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya ce faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana. Ashe Allah bai muku alƙawari mai kyau ba? Afatala alaikum al'ahadu, yanzu lokaci yayi tsawo ne, am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. To shi yasa kaga Allah ya kira mu sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim.
Ku kuskura ku jibinci mutanen da Allah ya riga ma ya fushi da su. Qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sun dawo da fushin Allah. Duribat alaihim az-zillatu aina ma thuqifu illa bi hablin minan nasi wa hablin min Allah wa ba'u bi ghadabin min Allah. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Baka ga mutanen da suka jibinci mutanen da Allah ya fushi da su ba? Wannan Allah yana maganan munafukai ne da suka kulla alaka da su Yahudawan, sai ya ce tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. To shi yasa ya kira masu imani sai ya ce to kada a kuskura wa'annan mutanen a jibince su wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su. To kuma addu'ar da muke kenan cikin suratul Fatiha, muna cewa ghairil maghdubi alaihim, ba wanda aka yi fushi da su ba. Allah ya tabbatar da cewa ya yi fushi da su ɗin. Da haka al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce al-mawdu'u samin min dhikril mun'ami alaihim wa tamyizihim an ta'ifatay al-ghadab wad dalal. Sai ya ce fanqasama an-nas bihasbi ma'rifati al-haqqi, mutane sun kasu gwargwadon sanin gaskiya wal amali bihi, da yin aiki da shi, ila hadhihi al-aqsam salasa, zuwa ga wa'annan ɓangaren guda uku. Sai ce li'anna al-abda, domin bawa in ma an yakuna aliman bil haqqi, ko da ya zama ka san gaskiya, wa in ma jahilan bihi, ko baka san gaskiyar ba. Yace wal alimu bil haqqi, wanda ya san gaskiya, in ma yakuna amilan bi mujibi, ko da ya zamanto yana aiki da gaskiyar, aw mukhalifan lahu, ko ya saba ma gaskiyar. Sai ya ce fa hadhihi aqsamul mukallafina la yakhrujuna anha albatta. Wayannan su ne kashe-kashen wa'anda Allah ya kallafa ma, ba za su fita wannan ba. Ko dai mutum ya san gaskiya ko bai san gaskiyar ba, ko ya san gaskiyar ya aiki da ita, ko ya san gaskiyar ya ki aiki da ita. Sai yake cewa fal alimu bil haqqi, wanda ya san gaskiya, al alimilu bihi, wanda ya aiki ke da shi, huwa al mun'amu alayhi, shine wanda aka yi masa ni'ima. Wa huwa alladhi zakka nafsahu bil ilmi an-nafi wal amal salih, shine wanda ya tsarkake kansa da aiki mai kyau da ilimi mai amfani. Sai ya ce wa huwa al-muflihu qad aflaha man zakkaha, shine muflihin da Allah ya faɗa ya ce qad aflaha man zakkaha. Wal alimu bihi al muttabi'u hawahu, amma wanda ya sani ya dawo yana bin son zuciya, sai ya ce huwa al maghdubu alaihi, shine wanda Allah ya fushi da shi. To ga karatu Allah ya ba su, amma tun da karatun ba na aiki da shi ba ne, to sai Allah subhanahu wata'ala yayi fushi da su akan wannan. To kakka ɗauka cewa wai magana ce ake da su, wallahi ko kai ka ɗauki sifar su ka sa ma kanka su, abin da ya same su sai ya same ka. Shine dalilin da yasa kaga Allah yana ɗaukowa yana ainihin wato ba da labari akan wannan. Da haka Ibn al-Qayyim yake cewa wal jahilu bil haqqi, jahili wanda bai san gaskiya ba, huwa dalu, shine batacce. Wal maghdubi alaihi dalun an hidayatil amali, wanda aka yi fushi da shi ya bace dangane da shirye aiki. Wadalu maghdubun alaihi lidalalihi anil ilmi al mujibi lil amal, shi kuma wanda yake batacce ko wanda yake wato batacce wanda aka yi fushi da shi ya bace ne dangane da ilimin da zai wajabta masa yin aiki. Sai ya ce fa kullum minhuma dalun maghdubi alaihi, walakin tarika al-amal bil haqqi ba'da ma'rifatihi bihi ila aula bi wasbihi al-ghadabi wa ahaqqu bihi. Sai ya ce wanda ya san gaskiya ya ki aiki da gaskiyar, to ya fi cancanta ya zama yana cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya fushi da su. Wanda kakka ɗauka cewa ka ga mutum da rigar malanta ya karatu ka ɗauka ya sha, billahi allazi la ilaha illa huwa bai sha ba. Yawwa, akwai rigima a lahira, sai an yi karatu don Allah, sai an yi aiki da abin da aka karanta don Allah, sannan za a zauna lafiya. In mujarradin karatu ne kadai babu aiki, mutum ya san gaskiya ya takewa gaskiyar, to akwai matsala. Wannan yana daga ciki. A mun faɗa a nan gurin, mun ji hankalin mutane, kuma za mu ci gaba da faɗa, tunda wa'annan mutanen sun riga sun fito ƙarara sun ce lallai Tunda ba sa iya auren mata su tara population na 'ya'ya irin yadda musulmi ke, to dole su ci gaba da wa'azi don su kiristantar da 'ya'yan musulmi. Da wannan ne muke yin fatawa yanzu, muke cewa haramun ne ga duk wani musulmi ya ɗauki ɗanshi ya kai makarantar da yake ta kiristoci ne. Duk kuma wanda ya ɗauki ɗansa ya kai makarantar kiristoci, ya ci amanar ɗan, ya ci amanar Allah da kuma manzon Allah. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum, kakku ha'inci Allah da manzon Allah, sannan kakku ha'inci amanar da ke tsakaninku. Sannan a nan gurin akwai waƙafa, zan tsaya nan kuma zan ja hankalin malamai. Yana ko wata musiba da ita kanta malaman addini ta shige su, shine mu ne muna karantar da addini, akan addinin aka san mu. Duk wata alfarma da za a yi maka saboda rigar addini aka san ka, duk inda ka je ana girmama ka saboda addinin ake girmama ka. Amma babban bala'in da ya shiga malaman addini yanzu, su kansu kaso 10 daga ciki, wallahi kaso 7 ba sa fata kujerunsu na addini 'ya'yansu su gaje su. Duk wanda ya haifi ɗa, ƙoƙarin yake tura shi ya je ya karanto pilot, ya tura shi ya je ya karanto computer science, ya tura shi ya je ya karanto medicine. Sannan ba wai ya ba shi bagiran na karatun addini ba ne, karatun pilot da karatun waye da karatun waye. A'a, bannan karatun ya zama riba kafa. A'a, da gaske a kujerar da yake kai ta addini wanda a kan shi aka santa, wallahi bai sha'awar ɗansa ya zo ya gaje shi, saboda hanyar da ya sa shi. To mun kanmu wannan tanakudin, in muna so al'umma ta gane abin da muke faɗa musu da gaske muke, to yayin da muke karantar da mutane addini, in addinin na da kima a gurinmu, to farko duk abin da za mu dinga sa 'ya'yanmu su zamanto shine a gama. Duk abin da za su karanta a duniya mu yadda cewa bai kai karatun addinin kima ba. Wannan shine. Saboda haka bai kamata ba abin da Allah ya yi musu inkari kenan a ta baya, ya ce a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Wannan istifhamin ne inkari, bai dace ba ku ce wa mutane su yi abu sannan ku kuma su ki. Wallahi wannan yana cikin rudin malamai, rudu da ya shafi malamai. Sai ka ga wani malami ne na addini, in an ɗauko 'ya'yan shi, wallahi sai ka ga gaba ɗaya ba wanda ya karatun addini a cikinsu. Wannan in ma tura shi zai, ba wanda zai tura shi bari je jami'ar musulunci karanta kaza, kai je Sudan karanta kaza. A duk wanda zai tura waje ya je karatu, sai dai je karanta kwas ɗin da bai da alaƙa da addini. To ta yaya za ka zo ka faɗa wa al'ummar ka magana? A'a, in ya zamanto ya ji ya yi wannan karatun, ya zamanto shi ma asaha ta da'awa za a san shi. In wani abu ya taso ne sannan a gane cewa eh, ashe ba karatun addini kaɗai ba, ya karanta kaza. Shi yasa da wannan ne muke girmama Malam Isa Ali Pantami. Ku duba ku gani, ai wa'ancan mutanen ba su ɗauka cewa ma Allah yana mana baiwa irin wannan ba sai da Malam Isa Ali ya bayyana. Saboda ba wanda ya isa din Najeriya ya ce maka wai yana tuhumarsa da kasawa akan aikin da aka ɗora masa, sai dai in kana da wata magana ka faɗa, shikenan. Sannan ku duba ku gani hawansa a matsayinsa na minista, har yanzu abin da aka san shi da shi na karantarwa bai janye ba, bai daina ba. Wannan abu ne da ya kamata a jinjina masa, don wallahi wani ba za ka gane kowaye mutum ba sai mukami ya zo, sai kaya sun zo tukunna. Wallahi zai rufe ne majalisin ya ce to wallahi abubuwa fa sun yawa, ba lokaci. Shi da karatun sun yi sallama, salamun qaulan min rabbir rahim, sai dai in kujerar ta kare an sauke shi sannan ya dawo. Amma ku duba ku gani a tsawon shekarun nan, samun kujerar bata sa abin da aka san shi da shi na karantar da mutane addini ba, ya saki wannan abu. To duk Najeriya idan ana maganan boko ba yana daga ciki ba. Shi me yasa bai watsar da karatun addinin ba saboda boko? Kuma ai yana faɗa kullum yana cewa babu wani abu da Allah zai masa na kima sama da wannan aikin na addini. To kowane malami haka ya kamata a ce yana ji, sannan haka ya kamata a ce ya ɗora ɗansa. Ka dinga cewa duk abin da ɗanka zai karanta a duniya, duk ƙimar da Allah zai mai, wallahi ƙasa da addinin take, bata kai addini ba. Saboda haka malamai ya kamata su ji tsoron Allah su gyara. Kun san in karatu ya zo kan kowa kan kowa yana shaƙi yawa.
In ka san kana da matsalar ta shafe ka, to ka gyara. Amma dai mu kan 'ya'yanmu, in Allah ya yarda, ba za su yi karatu makarantun kafirai ba. Ɗaya kenan. Sannan in Allah ya yarda, addini shine fes ɗin abin da za su ba muhimmanci a rayuwarsu. Duk abin da za su karanta a duniya wanda ba a mu ne fa za ka ga ka haifi ya, amma wani sai ka ga malamin addini bai yadda ya ɗauki ɗalibin shi ya ba shi fa ma, ya fi so ya nemo ɗan duniya. Tsakaninku da Allah, ana yin haka ko ba a yin haka? Eh, haka ma ke ko? To ka gani, kana malamin addini, ka karantar da ɗalibai, zai yiwu ne ka ce duk ɗalibanka babu mutumin kirki, babu mai amana? Eh, in kana ganin ba su da arziki, wake yin arzikin? Ba Allah mana kin arziki? To sai ga mutum wai kasancewarsa ɗalibi na ilimi, wannan wai bata isa ya sa ya ɗauki ɗan shi ya ba ɗan shi ya ba ɗalibin ilimi. Sai ga zai ɗauki ‘ya'yan shi ya bayar. Duk wacce ka bincika, wacce aka ɗauki aure aka bata, sai ka ga ba wani wanda yake da alaƙa da addini. Kuma wallahi malaman suna yin haka. Da wannan ne shehun malamin Mala Abubakar Saminaka, fadilatul doktor, yana daga cikin abin da nake girmama shi da shi, ta yadda wallahi duk wanda zai ɗauka ya ba 'ya'yan shi, zaka ga ɗaliban karatu ne. To haka ya kamata a ce ma. To da wannan ne mutane za su gane abin da muke karanta musu gaskiya ne. Amma kai ka zo da rigar ɗalibai ta karatu, ɗalibai na da alaƙa da kai, wani ma malamin ɗalibai za su wahala a kan shi, amma in aka nuna ana son za a aure shi, sai ga yaji ya ɗauko wani ɗan duniya, ko dai yana da kuɗi ko yana da wani matsayi kaza, wanda bai da alaƙa da addini, sai kaga ita ya ɗauki ƴar shi bayar. Wala ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Wannan shine, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan shine. Sannan wa ja'ala minhumul qiradata, Allah ya sanya bire a cikin su. Da aka fi'ilin ja'ala a nan wajen yana ta'addanci ga maf'ulin bihi guda biyu. Da haka minhumul qiradata, wannan aljar wal majrur din yana da ta'alluqi da maf'ulin bihi al-awwal da aka shafi. Al-qiradata shine maf'ulin bihi sani. Allah ya faɗa mana ya aka yi aka sa su birai a Suratul Baqara, sai kawo kissar takaitacciya. Ai kun san wanda suka wuce gona da iri a cikin ku akan ranar Asabar. Fa qulna lahum kunu qiradatan, muka ce masu ku zama bire, muka tambaye su anil ku idh ya'duna fi sab'an Asabar. An zaɓan musu ranar Juma'a a matsayin ibada, suka ce ba sa so, Asabar suke so. Sai aka ce to tunda Asabar kuke so, to yanzu ranar Asabar abin da ake so shine kowa ya haƙura da magana zuwa kama kifi tunda masunta ne. Jarraba wanda aka yi musu kenan. Allah sai ya ce ta'tihim hitanuhum yawma sattihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim. To sai ya zaman ranar Asabar din da aka ce kar su kama kifi, to sai kifin ya zo a jere. Amma ranar da ba ranar Asabar din ba, sai kifin ya ki zuwa. Ka zo ranar Asabar ka ga kifi shura'an ya jero da mugun yawa, saboda mugun yawa kamar ya tako tudu. Amma wa yawma la yazbituna la ta'tihim. Ranar Asabar in ka je ka yi su, ka yi su, ba ma wanda za ka siyar ba, ko wanda za ka ci ma ka rasa. Allah sai ya ce kadhalika nabluhum, mun musu wannan jarrabawan ne bima kanu yafsukun, saboda mutane ne fasikai. To ana nan sai suka yi abin da ake ce masa hila, dabara, kamar yadda ita ce ɗabi'ar mu yanzu. In Allah ya ce a fita ta ƙofa, sai an fita, wani sai dawo ta windo. Ba haka ake ba? Wani ko fatawa zai maka, ya maka tambaya, sai ya feƙe tambayar, ya mata siriri tukunna. To akara maka Allah, yanzu in aka yi kaza, to ya za a yi kaza? To shi kuma kaza ya zai zama kaza? Yana so dai abin da ya ɗauko da bala'i fa dole fa sai ka halatta mai abin fa. An ce musu haram ne kassa ci alade. Idan suka tashi sai su je su narka kitsan aladen, sai su siyar, sai su kashe kuɗin. An yi magana sai su yi ai ba ci suka yi ba, kashe kuɗin suka yi, kuma ai Allah ya ce kada a ci ne. To haka suke. To sai gari ya kasu gida uku. Sai aka samu wayanda a ranar Asabar ɗin ko su je su sa abin haƙa kifi a ruwa, kifin ya shiga Asabar, ranar Lahadi ba zai iya fita ba, ko kuma a'a su ɗan haƙa ramummukan da in ya shiga ramin yau Asabar ba zai iya fita ba, gobe Lahadi sai su tare kifin su kama. Kaga dai Allah ya ce kar a yi ranar Asabar ku, to ba su kama kifin ranar Asabar, amma sun yi dabara Kifin ya shiga inda ba zai iya fita ba a ran Asabar ɗin, sun datse shi ranar Lahadi. To da wasu suka ga ana wannan dabarar, sai suka miƙe, sai suka fara wa'azi. Wa id qalat ummatun minhu, sai wata jama'a a cikin su sai ta miƙe ta ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikahum, dan me za ku muhlikahum, dan me za ku dinga wa mutanen da ai abin da suke sun san ba kyau, Allah zai hallaka su ko kuma zai musu azaba, azaba mai tsanani. Wa'inda suka tashi suke wa'azi suna cewa wannan dabarar jama'a da ake bata da kyau, a bari. Suka ce ma'aziratan, wala muna yin wannan wa'azin ne saboda yankan hanzari, ila rabbikum, ko da an je gaban Allah, wala allahum yattaqun, ko kuma Allah ya sa su ji tsoron Allah su dawo su gyara. Da haka wa'azi ana yin sa ne usuran aw nuzura. Ba wuce da yake cewa dan adam ba mai iya masa in bawa ba. Na rantse da Allah, ko Allah bai iya ma dan adam. Ƙarshe kenan ko? To wannan magana ku gyara ta, ko Allah ma bai iya ma dan adam ba. Yanzu sama da ƙasan nan da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, dan wa aka tsaye da ita? Dan ɗan adam. Allah da ya bujuro wa sama da ƙasa amana, cewa suka yi ba za su iya ba, amma wa hamala hal insanu, dan adam shi ya ce ya ji ya gani zai iya. Innahu kana mai zaluman jahula. Sannan dan adam ne fa Allah ya ce wa kana al insanu aksara shay'in, shine yafi komai yawaitawa wajen jayayya da gaddama da musu. To shi yasa mala'iku da rubutu na aiki bayan abin da ke gurin Allah, duk dan saboda wa aka tanade su? Dan saboda ɗan adam, saboda shi aka tambaye su. To shi yasa zaka ga idan ɗan adam yana iya musa komai a duniya, yanzu aya fa Allah ya ce wala fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi, da za mu buɗe ƙofa a sama su wuni suna kai komo, su je su yi magana da Allah ya ba su littafi su dawo. Wallahi suna dawo, la qalu inna ma sukkirat absaruna, za su ce wallahi da fa'ida aka yi mana, amma ganin wai an je sama an dawo har an je an yi magana ga Allah, wallahi ba mu yadda ba, da fa'ida ne. To idan dan adam yana iya masa komai, akwai abin da bai iya masawa, shine kansa. To kansa da bai iya musu, shi yasa Allah sai ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Har a kankin kanku sai da Allah ya ajiye aya, Allah ya ce ba ku gani. To yadda kaga dan adam fa a nan duniya, idan abu ya faru yana iya ƙarfin hali ya rantse da Allah, ya ja maddi wajen rantsuwan, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yi abu ba, ƙarya ne. To wallahi haka har a gaban Allah dan adam sai ya ma Allah haka. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai sun ce sun rantse da Allah a gaban Allah. To shi yasa kaga idan kana iya masa komai, to baka isa ka masa kanka ba. To za a kai matakin da wajen ba da shaida gaban Allah, ɗan adam ɗin sai an ce yayi shiru. Yanzu gaban jikinsa ake so su ba da shaida a kansa a gaban Allah mai yi. To ma ga yadda za a yi gaɓoɓinka su ba da shaida a kanka, kuma ka ce duk da haka wallahi ba kai ba ne, wallahi ba kai ba. To shi yasa ɗan adam wannan magana cewa Allah kaɗai ke iya mai, a so nawa kaji Allah ya Qur'ani ya ce falamma asafuna, lokacin da suwana suka fusata mu. Yanzu duk haƙurin Allah fa a matsayinsa na alhalimu, haƙurin da yake ɗauke da dauriya, amma fa ana samun wanda suke fusata Allah a doron ƙasa. To da ka gama fahimtar waye ɗan adam, waye mutum, to mutane za su daina damun ka. Don ka ajiye wai wani malami mai karantarwa ko annabi, a'a, Allah ma ka cokal. Wallahi ɗan adam bai ƙyale shi ba sai da ya san abin da ya faɗa a kansa. Tunda ai za mu karanta aya gaba, ba akwai wa qalatil yahud yadullahi magalula ba? Sun ce hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya mai yadda martani ya ce gullat aidihim wal unubi ma qalu. Sun ce Allah talaka ne, inna Allaha faqiru wa nahnu agniya. Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Duk fa sun faɗi wayannan maganganun ba. To ta yaya kake tsammanin wani zai faɗi maganar banza akan Allah tare da abin da ikwarara na ni'ima ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, sai kai kana dan uwansa mutum ka ce wai ba zai faɗa maka maganar banza ba? Ka rabu da shi. To da suka tashi suna wa'azi, sai suka ce a'a, ai wa'azi muke, ɗayan biyu ne: ko dai idan mun je lahira in Allah ya tambaya mun faɗa, eh mun faɗa mun gama, ko kuma ku Allah ya taimake ku ku dawo ku gyara. Iyakar abin da za mu iya kenan. Haka aka yi.
To da aka ta faɗi wannan, kuma mun sha faɗa mana cewa kakka ɗauka wai ana wa'azi ne dole sai ka yadda. Wala ba dole ba ne. Aikin da mai ke kan kowane mai karantarwa shine Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, amma dai ba wanda zai shiga wuta kafin ya shiga sai an tare shi an ce alam ya tukum nazir. Wai da Allah baka jana wa'azi ba ne? Wallahi dole sai ka ba da amsa ka ce qalu bala qad ja'ana naziru. Eh, tabbas kamun ji ana wa'azi, amma baka dabana maka kareta maka ce ba mu yadda ba. Shikenan. To dalilin yin wa'azi uzran aw nuzran, ka zauna lafiya in ka je gaban Allah, ko kuma ka ji wa'azin a tsayar maka hujja da shi. Tashi turo azaba sai ya ce an jaina allazina yanhauna anis su, wanda suke hana mummuna zama bire kaskantattu. Wannan kuma Allah tsaye mutum ne kai, sai da kaga mutum ya juye kawai raƙaƙaƙa raƙaƙa ya koma biri. Ba fi'ili ba ne na aqimus salata wa atu zakata. In ka da an kwada kiran sallan baka da ko zizi ka durawa ladan din zagi, ka ce shi wannan bai da aiki sai damun mutane da kiran sallah. Ba irin wannan ba ne, fi'ili ne kauni, an ce kawai zama biri. Wala mutum yana tsaye kawai sai dai juye kaga ya zama biri. To wannan shine abin da Allah ya musu. Shi yasa Ibnu Ashur yake faɗa, yake ta faɗin Allah da ya ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, ya ce kunu amru takwin wal qiradatu bi kasr al qaf wa fath jam'u qirdin wa takwinuhum qirada, mayar da su birai yuhtamalu an yakuna bi tasiri ajsadihim ajsam qirada, shine mayar da jikinsu jikin birai ma'al idrakil insani, tare da ana riskar cewa wannan asalinsa ɗan adam ne. Wa hadha qawlu jamhuril ulama wal mufassirina. Sai ya ce wa yuhtamalu an yakuna bi tasiri uqulihim ka uqulil qiradati, sannan zai iya ɗaukar Allah ya mayar da hankalinsu kaman hankalin birai ma baqa'il haikal insani, tare da ga mutum surar ɗan adam, amma Allah sai ya ɗauke surar ta ɗan adam sai ya bashi da sura ta dabba. Surar ta mutum amma ɗabi'ar ta koma tawa ta dabba. Kuma duka Allah yana iya yi, amma tun da ya ci ya mayar da su birai, to dole a bashi a zahirinsa birai. Sannan kuma Allah yana iyawa kaga mutum a surar mutane sai a ɗauke ɗabi'un mutane sai a ba su da ɗabi'a tawa ta dabba. Yanzu wannan abin yana faruwa, amma ba za ka sani ba sai in kana da sauraren kyasa-kyasai tukunna. Yanzu kun ga shari'a da asali idan kana da ya ko kanwa, za ka ga ko tana gidan aure, kai a matsayinka na muharrami kana daga cikin mutanen da ba a yi muku iyaka wajen shiga gurinta da fita, saboda kai kaninta ne ko wanta, kuna iya musafaha da ita babu matsala. To amma yanzu kun san da yake ɗabi'un mutane ya canza da daga mutum kana gani a mutum, amma Allah ya ɗauke ɗabi'ar ta mutum ya mayar da shi dabba. Yanzu kun san ana samun kes ɗin kaga mutum yana neman yadda ya haifa. Ana samu? Ana samu. To ba yadda za a yi in ba Allah ɗauke mutum ya ba daga ɗabi'a ta mutane ya mayar da shi ya koma ɗabi'a ta wa. Wallahi ba yadda za a yi mutum ya zo yana neman yadda ya haifa. Maganan waya yanzu kyasa-kyasai a ce ga wata alaƙa na shiga tsakanin wa da ya da ƙanwa ko wa, wannan abin wallahi yana yaɗuwa yanzu a cikin gidaje. To shi yasa in kana da ya haka ba wallahi da'iban na don wallahi ni na faɗa maka mun sha samu a zo mana da kes a ce ga ƙanwa yayanta ya mata ciki, da data Allah ya mayar da su birai. To su na wannan zamanin ko da Allah bai mayar da su birai ba a halitta, to a ɗabi'unsu Allah ya mayar da su dabbobi. Kamar yadda kaga dabba ce idan ta tashi tana buƙatar za ta yi barbara, babu ruwanta a gaban mutane ne kawai, a lokacin da ta buƙaci ta yi barbaran a lokacin za ta yi mai za ta yi. To haka wayannan mutanen suke. Idan mutum ya tashi wani ma saboda rashin mutunci tsakiyar hanya zai zo inda yake nan ne mahaɗar hanya ya kwantar da mace kuma ya yi wa ya amfani da ita. To shi yasa na faɗa muku na shi cewa duk wata ɗabi'a da Allah ya faɗa ba wai dan yana faɗa ba ne yana ba mu labari in sai dan mu kada mu yi irin tasu ɗabi'a. Yanzu a nan garin ba a samu ba cikin da rana an yi musu tsakanin wata da wani a cikin tasha.
Eh? Da tsakani da Allah an samu ko ba samu? To ɗan uwa Malam Hamisu mai wa'azi ya kawo ƙur'ani guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya ce a bayar, bari mu ga kalar ƙur'anin. Ko? To yana neman addu'a. To kai Malam Anas, ku duk tsoron Allah, in da ku bayar, ku bayar ga wanda zai karanta.